أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم عما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, wanda yau muna Asabar 15 ga watan Zulka'ada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1442 daidai, wanda ya zo daidai da 26 ga watan 6 shekara ta 2021 miladiyya. A yau muke amsa tambayoyin da 'yan uwa suka aiko da shi. In ba a manta ba, wancan satin da ya gabata mun fara karanta takarda da take ɗauke da tambayoyi guda huɗu, wanda muna kan bayani akan tambaya ta huɗu ɗin lokaci yayi. Shine an yi tambaya akan menene, shin daidai ne mutum musulmi ya ce wai shi baya da akida? Muka ce a'a, ko kaɗan. Bai san menene ake kira akida ba, shi yasa yake cewa shi ba shi da akida. Kuma muka yi bayani menene ake nufi da akida. Akida ana nufin kai imani da Allah Maɗaukakin sarki, kai imani da manzanni, kai imani da mala'iku, kai imani da littattafai, kai imani da dukkan wasu al'amura na gaibi. Shi ake kira akida. Shine har muka ba da misali, muka ce za a iya tambayan ka menene aƙidanka game da Alƙur'ani, shi Alƙur'anin nan da yake hannunka ya cika ko bai cika ba? Muka ce a nan akwai wanda suke tunani su musulmi ne, suna amsa sunan musulmi, amma suna tunani ƙur'anin da kake karanta ba ƙur'ani ba ne, suna su yana nan zuwa, yana wurin mahadi, mahadi kuma yana cikin kogo har yanzu ba a kawo ƙur'anin ba. Wannan da kake karanta ba ƙur'ani ba ne. Sahabbai wai fa yanda suke cewa su a aƙidansu shine shi alƙur'anin nan sahabbai da suka zo tattara shi sun kwashe wasu ayoyi sun ɓoye wanda yake magana a kansu. To kaga wannan aƙidan shi kenan. Kai kuma za a iya tambayan ka me aƙidan ka game da mala'iku misali. Akwai wanda aƙidan su game da mala'iku wai mala'iku 'ya'ya mata ne na Allah Maɗaukakin sarki, har Allah yake maida musu da raddi a cikin Alƙur'ani. Waja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inasa ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuke cewa mala'iku ‘ya'ya ne mata na Allah, kun taɓa ganin mala'ikun ne ido da ido? A shahidu khalqahum, kun taɓa ganin halittar mala'ika? Allah ya ce satuktabu shahadatuhum, Allah ya ce za mu rubuta irin shaidan da kuka bayar, za mu aje muku ran tashin kiyama, kuma za ku gani, za ku karanta da kanku. To kaga akwai wanda su game da mala'iku suna gani mala'ikun ma ‘ya'ya mata ne wai na Allah Maɗaukakin sarki. To kai a matsayinka na musulmi za a iya me aqidanka game da mala'iku? Shine muka ce hadisai sun tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aqidan musulmi Ahlus sunna game da mala'iku shine wasu halittu ne na Allah wanda Allah ya halicce su da haske, ba sa ci ba sa sha, kuma ba maza ba ne, sannan ba sa saba ma Allah madaukakin sarki. Wannan shine ta'arifi na mala'ika a aqida na Ahlus sunna wal jama'a. To kaga wannan to shi ake kira aqida. Sannan mun kawo misalin azaban kabari. Akwai wa'inda suke su musulmi ne amma suna da aqidan jahamiyya. Su jahamiyya shine muka ce su ne wanda suke tunani ma wai babu wuta babu wani aljanna, ba a halice su ba, wai sai ran tashin kiyama za a halice su. Kuma in ka tambaye su za su kawo maka aya na Qur'ani, su ce maka ah, ga Allah madaukakin sarki a cikin suratul Fajr ya ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa waji'a yawma izin bi jahannam. A ranan ne za a zo da wutan jahannama. To su aqidan su kenan, wutan babu ita, ba a halicce ta ba, sai ranar tashin kiyama za a halicce ta. Shine har na ce to shine Ahlus sunna sai suka ce to ai musu tambaya wace irin wuta Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya nuna mushi lokacin da aka Isra'i da Mi'raji da shi, wace aljanna ce Allah madaukakin sarki ya nuna mai lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji. To kaga dukkan irin wa'annan abubuwan su ake kira aqida, wanda in mutum bai hankali ba ya kuskure su to zai fada kan wata aqida mummuna. Mu ɗauki khawarij. Khawarij su ma suna kiran kansu musulmi, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya mana misalin su, yace akwai wasu mutane da za su zo a ƙarshen zamani sun iya karatun Alƙur'ani, Sun iya yin sallah, in kaga sallansu sai ka raina naka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Qur'anin da suke karantawa bai wuce makogaransu ba, a bakinsu yake kawai. Yace suna fita daga cikin addinin musulunci kamar yadda in ka samu kibiya ka harbi abin harbinka zai iya shiga cikin shi ya fita. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya misalta su, ya ce za su zo. To wa'innan bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama suka fara fitowa. Su ne wanda suke gani a aqidansu Sayyidina Aliyu kafiri ne, Sayyidina Usman kafiri ne, dukkansu duk sun kafirta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne muka gangaro ai har aka samu Boko Haram, irin aƙidar kenan ai na kafirta mutane. To kaga su aƙidansu kenan, su suna gani a kawai shi shugaba dole amfani da Alƙur'ani, duk wanda bai yi shari'a da Alƙur'ani ba to ba musulmi ba. Kaga sun kuskura fahimta, sun kuskure. Ce a'a, to in mutum bai yi shari'a da Qur'ani ba ya zama kafiri. To me yasa Allah madaukakin sarki kuma ya kira wannan bawan Allah da yake fadan Fir'auna, Fir'auna ma da ya ce shi Ubangiji ne, me yasa Allah ya ce mushi mumini kuma gashi a fadan Fir'auna? Za su kasa ba da amsa. Allah ya ce wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Allah madaukakin sarki ya ce duk da labaran da muke ta bayarwa game da Fir'auna da irin tsageranci da wuce iyaka da Fir'auna yayi, ce amma a cikin fadan shi akwai wani mutumi mumini wanda yake ɓoye imanin shi, har yana ce musu kuna so ku kashe Annabi Musa, kuna so ku kashe shi dan ya ce Allah shine Ubangiji. Har Allah yake ta zayyano labarin, yake cewa har yana gaya musu to in ƙarya yake yi ku ƙyale shi da ƙaryan shi mana, in kuma gaskiya yake faɗa abin da yake faɗa zai same ku. To kaga dukkan wannan a dalili ne wanda yake nuna lallai dole mutum musulmi ya zama yana da aƙida game da al'amura na addinin musulunci. To shine muka fara lissafowa kuma menene dalilin da yasa mutane suke nisantan aƙida, me yasa? Na farko muka ce aljahlu bil aqidati sahiha, mutane sun jahilci sanin me aƙida wacce take ingantacciya. Kuma dalilin haka shine ana kora mutane game da ainihin neman karatun aƙida din, karatun tauhidi. Ce ai wannan karatun rigima ne ko karatun zagin mutane ne. Kuma ana nuna maka sanin Allah ne. Wallahi duk ibadar da za ka yi gabaki ɗayanta in dai babu tauhidi a ciki ka cakuɗa ta da shirka, to Allah ba zai karɓa ba, Allah ba zai karɓa ba, Allah ba zai karɓi wannan ibadar ba. To don haka sai ka san aƙida, ka san tauhidi, sannan ibadarka za ta ainihin zauna. Domin aƙida ita ce tushe, sauran kuma ibadat da kake dukansu far'u ne. In Allah ya ce alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama. Allah ce ba ku ga inda muka buga muku misali ba game da wata kalma wacce take tsarkakakkiya, kaman wata irin bishiya ce wacce take tushenta yana ƙasa amma reshen yana sama. To aƙida shine tushe na kowace ibada. Kowane annabi in ya zo akan aƙida yake fara kiran mutane, domin aƙida ita ce farko. Aƙida kuma shine tauhidi, shine farkon abin da ya kamata mutum ya dasa a zuciyar shi. In babu aƙida a zuciya to dukkan sauran ibada ba za su zauna ba. Kamar mutum ne ya zo ya fara gini ta sama, ai ba zai taɓa tsayawa ba. To ana farawa ne ta ƙasa. To dalilin da yasa mutane ba su san me ake nufi da aƙida ba, suke ɗauka kamar wani mummunan abu ne, ba sa neman karatun menene aƙida din, ba sa neman sanin me ake nufi da aƙida, suna gudun neman karatun aƙidan, kuma malamai ba sa karantar da abin da ake nufi da aƙidan sosai. Muka ce abu na biyu kuma at-ta'assubu lima alaihi al-aba wal ajdad, riƙo da abin da aka samu iyaye da kakanni akai, ko da ko wa in kana batilan, malam ya ce ko da abin bata ne, tunda haka na taso na ga ana yi a gidanmu to ni ma haka zan yi, ko ya dace da addini ko bai dace ba. To wannan yakan sa mutane su nisantar da kansu daga aƙida ingantacciya. Sai na uku muka ce at-taqlidul a'ma, shine makaho ya ma mai ido jagora. Kai ko ka san za a faɗa rami kenan. Yawa, makaho amma ya ma mai ido jagora, ai abu ne wanda yake a hankalce ma ba zai yiwu ba. Shine ta hanyar riko da maganganun wasu mutane wanda ba shi da asali a cikin Qur'ani kuma ba shi da asali a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
To wannan yakan sa mutane su bar aƙida ingantacciya. Kawai a shaci faɗi kawai sai a ce maka ai kaza kaza ne kawai, shikenan. Kai kuma ba za ka nemo ba ka gane menene asalin abin. Shi yasa muka samu firak daban-daban, wanda ga su dai musulmi ne amma akwai ƙungiyoyi daban-daban daban-daban wanda suka saba ma aƙida ta Ahlus sunna. Shine har muka ba da misali muka ce jahamiyya ɗin nan, wanda suke kora siffofin Allah Maɗaukakin sarki, wanda suke gani duk lokacin da mutum ya aikata wani babban laifi to ya fita daga addinin musulunci. Aka samu mu'tazila, su kuma mu'tazila su ma haka suna cewa duk wanda yake aikata kaba'ira baya wuta baya aljanna, huwa fi manzilin baina manzilatayn. Kuma kaga wannan ya saba ma aqida ingantacciya. Aqida ingantacciya shine duk wanda yake aikata manya-manyan laifuffuka yana nan a musulmi, amma kuma za a ce ana jiye mai tsoron haduwan shi da Allah Maɗaukakin sarki. Duk wanda yake musulmi ne yana shan giya misali, yana zina, yana caca, yana sata, kaga dukkan wannan kaba'irai ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu horo na musamman. To amma da a ce mai irin wannan laifuffukan zai mutu, ba za ka ce mushi dan wuta ba, za ka ce al'amarin shi yana wurin Allah Maɗaukakin sarki, ba ruwanka. To kaga su sai suka yanke hukunci suka ce huwa fi manzilin baina manzilatayn, la huwa fil janna wa la huwa fil nar, wai baya wuta baya aljanna. To kaga dukkan irin wannan su ake kira aqida. Dole ka san menene aqidanka game da wanda ya mutu yana aikata sabo amma musulmi ne. Dole ka san wannan a matsayinka na musulmi, saboda kar ka faɗi wata magana wanda za ta fusatar da Allah Maɗaukakin sarki. Kaga ai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye, wani mutumi ya zo yana cewa wane yake ba a ambaci sunan ba, aka ce wane Allah ba zai gafarta mushi ba, ya ga wani yayi wani laifi, wani Allah ba zai gafarta mushi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ya ce kai wane ne yake cewa Allah ba zai gafarta ma wane ba? To Allah Maɗaukakin sarki ya min wahayi, an gafarta ma wancan da kake cewa ba za a gafarta mushi ba, kai kuma an ɓata aikinka duka. To kaga irin sharrin da mutum zai iya faɗawa kenan in bai san irin wa'innan al'amuran ba. Mutum yana sabo sai ya mutu ka ce kai wannan dan wuta ne, subhanallah. Ko kuma duk tsoron Allah mutum, duk irin karatun shi, duk irin ibadar da yake yi, ba za ka ce mashi dan aljanna ba. In ka ce mai dan aljanna ka yi kuskure. In ka ce mai dan aljanna waye gaya maka? Allah ne ya maka wahayi. To don haka aqida na Ahlus sunna wal jama'a ba a yanke ma mutum shiga wuta ko a yanke mai hukunci da shiga aljanna. Sai dai ka ce kai wane mutumin kirki ne, muna sa mai rai rahamar Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma wane yana saban Allah, muna jiye mai tsoron azaban Allah, shikenan naka. Amma shigan shi wuta ba naka ba ne, na Allah Maɗaukakin sarki ne. Kaga su jahamiyya, su khawarij, su sai suka kai mutane wuta ta wurin. Sannan wasu kuma aka samu murji'a, su kuma murji'a suna gani duk laifin da za ka yi ma ka je ka yi, in kana cewa la ilaha illallah shikenan ba abin da zai same ka. Su kuma aqidan su kenan, da su da asha'ira. In matakar kana cewa la ilaha illallah ka je kai duk laifin da ka ga dama, sai dai ka bi Allah ma bashi. In ka tambaye su me yasa kuka ce haka, sai su ce a baka ji lokacin da Annabi Musa ya zo ya tambayi Allah Maɗaukakin sarki, ya Allah ina so ka bani wata kalma wacce zan dinga faɗa wanda ba wanda yake kiranka da irin wannan kalman. Sai annabi Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi Musa, ya Musa qul la ilaha illallah, ya Musa ka ce la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ya ce ya Rab kullu ibadika yaquluna haza, ya Ubangiji dukkan bayinka suna cewa la ilaha illallah. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake tunatar da Annabi Musa ya ce ai kaga la ilaha illahu nan inda za a sanya ta a hannun sikeli guda ɗaya, a ɗauko sammai guda bakwai banda ni in ji Allah Maɗaukakin sarki, da kuma ƙasai guda bakwai a sanya ta a hannun sikeli guda ɗaya, da la ilaha illahu ta rinjaye su. To sai suka ɗauki wannan hadisin murji'a suka mai kuskuren fahimta, sai suke gani tunda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya ma Annabi Musa haka, dan haka ka je duk laifin da ka ga dama ka yi, amma in ka dawo ka dinga cewa la ilaha illallah. In kana cewa ma da yawa Allah Maɗaukakin sarki ba shi da aljannan da zai saka. Aqidan murji'a kenan. To ya za a ce mutum ba zai nemi sanin aqida ba? Kaga wannan kuskure ne, sun kuskuren fahimta, kuskuren fahimta ne wannan. To don haka dole mutum ya san menene aqidan shi a matsayin shi na musulmi, me aqida ingantacciya.
Game da laifi, me aqida ingantacciya game da mara laifi, me aqida ingantacciya game da azaban kabari. To akwai wanda suke kore wa'incan jahamiya da nace muku, wanda suke cewa su musulmi ne, suna kore azaban kabari, suna cewa babu wani azaban kabari, babu wani azaban kabari. Bacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tafiya da sahabbai ya ga kabari guda biyu, ya ce innahuma la yu'azzaban, kun ga wannan kabarin guda biyu ana musu azaba. Wa ma yu'azzabani fi kasirin, kuma ba amana musu azaba ba ne a wani babban abu. Yace amma kaga ɗaya daga cikin su fa kana yamshi bin namima, yana haɗa mutane faɗa, aikin shi kenan. Ɗayan kuma la yastatiru min al-bawl, a wani ruwaya la yatanazzahu min al-bawl. Ɗayan in zai yi fitsari baya ɓoyewa a gaban mutane, kawai sai ya zauna ya fitsari. A wani ruwayan kuma baya tsarkakuwa daga fitsari, shi yasa ake musu azaba. To me mutum zai ce ma wannan hadisin? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi mai wahayi cewa wa'innan kaburan guda biyu ana musu azaba. Ashe kenan akwai azaban kabari kuma akwai ni'imar kabari, wanda hadisai da dama sun nuna haka. To akwai wani aqidan shi babu azaban kabari. Hassan da muka kawo misali masu aqidan qur'aniyun, su ba ruwansu da wani hadisi. Hatta sallan nan da muka yi ba mun yi sallama ba, to su in za su yi sallah babu sallama, sai dai liman ya tashi ya tafi, saboda babu inda aka ce a yi sallama a cikin Alkur'ani. To amma kuma suna yin raka'a uku, kuma ba a cikin Alkur'ani ba inda aka ce a yi magariba raka'a uku, ko akwai? Kuma suna yin azahar raka'a huɗu, kuma a Qur'ani ba inda aka ce ka yi, amma su aqidan su kenan. To kaga dole mutum ya san aqida dan ya kauce ma irin wannan miyagun aqidun wanda sun saba ma aqidar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun saba ma aqidan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda in ba kana wurin halattan karatu ko kana karatu ba za ka san wannan ba, ba za ka san irin wannan ba. To sai abu na gaba shine alguluwu fil awliya'i was salihin, wuce iyaka wurin yaban waliyai da mutanen kirki, wanda shi ma yana kai mutum zuwa ga halaka, yana kai mutum ya bar aqida ingantacciya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama tun yana raye gargaɗi akan haka. Wata mata ta zo tana waƙe a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana cewa fina nabiyyun ya'lamu ma fi gadin, a cikin mu akwai annabin da ya san abin da zai faru gobe. Annabi ya ce mata a'a, kar ki sake faɗin haka, kar ki ƙara, ce kar ku dinga yabona kamar yadda Nasara suka wuce iyaka wurin yabon Annabi Isa dan Maryam, har suna ce mushi wa dan Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taka mata burki, ce kar ki wuce, ban san abin da zai faru gobe ba, Allah kaɗai ya san menene zai faru gobe. To kaga wuce iyaka wurin yaban mutanen kirki yana kai sai a allantar da su, sai a mai da su kaman abun bauta. Wuce iyaka wurin girmama ɗan adam yana sa a wuce iyaka har ka dinga bashi haƙƙin da ya kamata gaba Allah Maɗaukakin sarki. In kai haka me ka yi shirka, ka yi shirka ga Allah Maɗaukakin sarki. Shine mala ya ce wa raf'ihim fawqa manzilatihim, ka dinga ɗaukaka su sama da matsayin da Allah Maɗaukakin sarki ya aje su. Da haka ba a ɗaukin haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki a ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, ballantana kuma ka ɗauko haƙƙin Allah ka ba wani mutum wanda shi ba annabi ba, ba manzo ba. Bi haisu ya'taqidu fihi ma la yaqdiru alaihi illa Allah. Wurin yaban mutanen kirki da mutanen ƙwarai sai kaga har mutum ya zo yana kudurta cewa suna da iko su yi wani abin da Allah ne yake yi. Kuma abin da yake faruwa kenan har a wannan zamanin namu na yanzu. Sai mutum ya dinga gani akwai wani wanda zai iya mai ma abin da Allah Maɗaukakin sarki zai yi, to shi ma wancan zai iya yi. To duka wannan rashin sanin aƙida ne. Min jalabin naf, yana gani akwai wani ɗan adam wanda zai iya janyo mishi wani abun amfani ba Allah ba. Wa daf'ud dur, yana gani akwai wani ɗan adam da zai iya kore mai wani cuta ba Allah Maɗaukakin sarki ba. To sai ya zanto sun sanya su tsaka tsaki tsakaninsu da Allah Maɗaukakin sarki. Maimakon su bauta ma Allah Maɗaukakin sarki sai su bi ta hannun mutanen da suke gani su waliyansu ne ko mutanen kirki ne, to sai su karɓi bautansu daga wurin. To shine sai malamai suka ce a'a, to ai irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu mutanen garin Makka suna yi kenan. Ai sun yadda akwai Allah Maɗaukakin sarki, amma su ba su yadda su bauta ma Allah kai tsaye ba, sai sun bi ta hannun gumakansu. Dan haka in Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku bauta ma Allah, sai me yasa kuke bauta ma wannan? Sai su ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Mu ba mu da tsarki, ba mu da ba tsarkakakku ba ne, amma su wannan gumakan da muka yi da hannunmu in muka ba su bautan sai su kai ma Allah madaukakin, su tsarkakakku ne.
To irin shi ne ake yi yanzu, mutum sai ya dinga gani shi ba kowa ba ne, wai shi ba zai yi addu'a ba, ya munanta alaƙan shi da Allah Maɗaukakin sarki. Babu laifi dan ka ce wani ya saka addu'a, ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ma yana cewa a yi musu addu'a, sahabbai suna cewa a yi musu addu'a, amma kai ka dinga munanta alaƙan ka tsakaninka da Allah Maɗaukakin wanda kake gani shi zai addu'a Allah ya karɓa, sai ya ƙi karɓa, sai kai naka ɗin da zaka yi, kai da kake gani kai ba kowa ba ne. To irin wannan abubuwan ƙudurta su shi ke sa mutane su wuce iyaka, sai su bar aƙida, sai ga an dawo ana bautan mutane ma. Shine sai aka kawo mana misali, aka ce tsakanin, ko hadisi ma ingantacce ya nuna mana tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuh. Annabi Nuhu shine farkon manzo, farkon manzon da Allah Maɗaukakin sarki ya fara aikowa yayi wa'azi. Tsakanin shi da Annabi Adam akwai shekara 1000, akwai ƙarni 10, asharata qurun tsakaninsu. To lokacin da Annabi Nuhu ya zo, ya samu mutanen shi, idan wani mutumin kirki ya rasu a cikinsu, sai su zo su sassaƙa a gunki irin nashi, su kalli kamannin shi, sai su sassaƙa, sai su ajiye, su dinga kallo suna tunawa da shi. Kun ga shi yasa wasu malamai suka haramta hoto kwata-kwata, suka haramta hoto in ba na lalura ba, za ka ɗauki passport ko wani abu, suka haramta ka zo kai katon hoto ka ajiye. Ce to su haka suke yi, in wani mutumin kirki ya rasu sai a sassaƙa gunkin shi ko mutum mutumin shi sai a ajiye, wai ana tunawa da shi. To da lokaci ya tsawo, zamani ya wuce, sai shaidan ya zo ya raya musu, ce kun ga wa'innan gumakan da kuke gani, iyayenku da kakanninku su suke bauta mawa. Shine sai suka fara bautan gunki, daga nan aka samo bautan gunki. Shine Allah yake gaya mana, ya ce kaga ai suna son mutanen kirki ne, shi yasa sai suka yi mutum mutumin suka ajiye don su dinga tunawa da su. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana a cikin suratul Nuh, ya ce la tazarunna alihatakum, abin da shaidan ya zo ya ce musu kenan, kar ku bar allolinku. Kun ga wa'innan har ya lissafo musu ko, wala tazarunna waddan wala suwa'an wala yagusa wa ya'uqa wa nasra. Wa'innan a tarihi duk mutanen kirki ne da suka yi rayuwa mai kyau, amma da suka rasu saboda irin soyayya da mutanensu suke musu, sai suka sassaka gumakansu suka ajiye don su dinga tunawa da su. Da zamani ya tsawo, lokaci ya wuce, shaidan sai ya zayyana ma jikokinsu cewa ga abin da iyayenku da kakanninku suke bauta mawa kenan, sai suka fara bautan gunki. Wannan shine asalin bautan gunki a cikin addinin musulunci. To kaga me ya kawo haka? Yawan yabo, wuce iyaka wurin yabo mutanen ƙwarai da mutanen kirki shi yake sa haka. To wannan yana daga cikin duk abubuwan da suke sanya a nisanci a karatun aƙida. Haka nan rashin tunanin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki, alkauniyya wal qur'aniyya. Ayoyi kala biyu ne, akwai ayoyin Allah na halitta wanda muke kallo na sammai da ƙasai, akwai kuma ayoyin Allah Maɗaukakin sarki wanda suke muna karanta a cikin Alƙur'ani. To su ayoyi na sammai da ƙasan nan, to su ma kansu ka ƙudurta a zuciyanka, aƙidanka ya zama dukkan su halittun Allah Maɗaukakin sarki ne. Sannan babu wani abin da ke faruwa a cikin su face sai da sanin Allah Maɗaukakin sarki. Kun ga mun kawo aƙidan ƙadariya wancan satin, muka ce ba 'yan Ƙadiriya masu mandiri ba, ba su ba. Su wannan ƙadariya tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama manzo Allah ya yi magana a kansu, ya ce su ne majusawan wannan al'umma ɗin. Ga su a rigan musulmi, amma kuma da shi da wanda yake bautan wuta duk ɗaya. In ji wa? In ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Me yasa? Saboda sun kore kaddaran Allah Maɗaukakin sarki. Suna gani wa a cikin duniyan nan akwai abin da zai faru Allah bai sani ba, sai abin ya faru. To kaga wannan mummuna aƙida ce. Shine har na ba da misali, zuwanka masallacin nan, su a wurin su sai su ce Allah bai san zaka zo masallaci ba, sai da ka zo sannan Allah ya sani. To waye halicce ka? Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ka, bacin da babu kai, baka san za a yi ka ba. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an maskura. Allah ya halicce ka kuma ka ce Allah bai san halin da kake ciki ba. Wa ya halitta zuciyan? Wa ya halitta maka gani da kafa da komai? Shi yasa Allah yake yawan tabbaya a cikin Alkur'ani. Sai ka gaya musu ya manzo Allah, wa ya halicci samman nan da suke rayuwa a ciki, ƙasan da suke takawa, suna noma, suna shuka, suna kiwon dabbobi, wa ya halitta? To shine tunanin halittun Allah Maɗaukakin sarki. Shi ma kanshi wannan wani aƙida ne wanda wajibi akan musulmi ya dinga tunanin Halittun Allah Maɗaukakin sarki. To rashin yin haka yana nisantar da mutum daga aƙida ingantacciya, har a kawo wani abu a cusa maka a cikin zuciyanka wanda ya saba ma aƙidar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To sai abu na gaba kuma, inhiraful walidaini, karkacewan iyaye guda biyu. Idan iyaye aka samu ba su da aƙida ingantacciya, to haka 'ya'yansu za su taso, sai wanda Allah ya zaɓa. Dalili kuma sai malam ya kawo mana hadisi, ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min mauludin illa yuladu alal fitra, babu wani abin haihuwa da za a haife shi face an haife shi a aƙida mai kyau ingantacciya. Inda za a kulle shi a ɗaki ya taso sanin Allah Maɗaukakin sarki ne zai yi. Amma idan ya cuɗanyu da iyayen shi, sai ce sai dai iyayen shi in Yahudawa ne sai su mai da shi ba Yahude, in Nasara ne su mai da shi ba Nasare, in Majusawa ne su mai da shi ba Majuse, in musulmai ne su mai da shi musulmi. In suna da aƙida mai kyau ya taso akan aƙida mai kyau, in ba su da aƙida mai kyau ya taso akan aƙida mara kyau. To sai kuma abin da yake karkatar da mutane na bakwai shine ihjamu wasa'ili ta'alim wal i'lam, hanyoyin karantar da mutane da kuma hanyoyin kafafen sadarwa. Su ma akwai suna ba da gudunmawa wurin sanya ma mutane aƙida wacce take mara kyau, aƙida mara kyau. Misali ma zan bamu, yanzu ba azumi ba ne ya wuce, lokacin da aka ga ba a ga wata ba, watan sallah, har wasu sun yada cewa an ga wata, an ga wata, an ga wata. To kuma in gaya muku, har yau ana neman wa'inda suka ce sun ga watan ba a same su ba har yanzu, har yanzu, har yanzu ana nema. In akwai wanda ya gansu ya kawo, babu, ba a kawo su ba har yanzu. Wanda suka karya azumin su na 29 suka ƙi yin azumi 30, har yanzu ana neman wasu waye suka ga watan su zo a yi musu tambayoyi, har yanzu ba a samu ba. Har yau, har yau ɗin nan, wannan azumin da ya wuce, ai wasu sun yi sallah da aka yi azumi 29 ko? To har yanzu kuma aka ce sun ga wata, to ina suke wanda suka ga watan? Har yanzu ba a gansu ba, sun ɓace. Gani? To irin wannan kaga an sa a social media an ga wata, an ga wata, an ga wata. To kaga wannan haka, to in kaga wannan aƙida ce mummuna, aƙida ce mummuna. Kaga ta hanyar kafafen sadarwa ana iya yada aƙidun da za su raba ka daga aƙidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To wannan shine dai kaɗan daga ciki. To me zai tseratar da mu? Shine arruju ila kitabillahi azza wa jal wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, koma zuwa ga littafin Allah. A cikin Qur'ani ake samo aqida, a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ake samo aqida. In banda nan babu wani. Ba fiqihu ba ne kamar yadda na ba mu misali. Kaga shi fiqihu akwai majal na kowa ya faɗi ra'ayin shi me ya fahimta, amma a babin aqida daga Allah madaukakin sarki sai Annabi sallallahu alaihi wasallama, tauqifiyya ne shi. Ita aqida wahayi ne, babu wani wanda zai ce shi ra'ayin shi kaza ne, babu shi. Magana ce kai tsaye daga Allah madaukakin sarki ko daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To kuma su waye suka koyi aqida daga Annabi sallallahu alaihi wasallama? Su ne salafus salih, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ne magabata na ƙwarai. Kuma su manzon Allah ya ba da shaidan cewa ai koyi da su, ce ku yi riko da sunnata da sunnan halifofi na shiryayyu masu shiryawa. Har ya ce addu alaiha bin nawajiz, ku yi riko da ita da turamin haƙoranku, bi ma'ana ku riƙe gamgam. Su ne wanda suna nan ana saukar da Alƙur'ani, suna nan mala'ika Jibril yana zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ne suke yin abu Ƙur'ani ya sauka akan abin da suka aikata. Kuma haka tabi'ai suka koya daga wurin sahabbai, tabi'u tabi'in suka koya daga wurin tabi'ai, har ya kawo zuwa gare mu. Sannan sai abu na biyu, al'inayatu bi tadris al-aqida sahiha, kulawa da karantar da aqida ingantacciya fil madaris, a makarantu. Shi zai sa mutane su gane wannan menene aqida mai kyau, menene aqida mara kyau. Karantar da shi a makarantu. Sannan sai kuma masu da'awa, malamai, su dinga fahimtar da mutane wai menene aqidan nan, me ake nufi da aqida. Wannan yana daga cikin kaɗan daga cikin abin da zai sa a samu mafita insha Allah. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. To sai takarda ta gaba, ce assalamu alaikum. Ce malam, Allah ya ƙara ilimi, amin. Malam, menene hukuncin macen da take tambayan saki a wurin mijinta? To ba tare da wani dalili ba, haka tambayan ya zo. Inda wani dalili to shikenan, musulunci ya halatta mata ta nema. Akwai cutarwa ko baya ciyar da ita.
Ko kuma haka kawai ita ta gaji da auren, kar ta ce ya sake ta, to akwai hanyoyi da shari'a ta bayar. Amma ta nemi saki daga wurin mijinta kawai, wannan an hana. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Imamu Turmuzi da Imamu Abu Dawud da Ibn Majah suka rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha at-talaq, duk matar da ta tambayi mijinta saki, haka kawai ta ce mijinta ya sake ta, ce to fa haramun alaiha ra'ihatul janna, ƙanshin aljanna ba za ta ji ba, ba ma shiga ba fa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ta ji ƙanshin aljanna ba. Amma idan akwai dalilin da yasa ta nemi saki din, to wannan musulunci shi yasa ya halatta aure, ya sanya aure kuma sai ya sanya saki saboda ka a samu cutarwa. Idan akwai cutarwa babu laifi dan mace ta nemi saki, wannan tana da yanci, tana da dama ta ce a sake ta. Amma haka kawai ta ce mijinta ya sake ta haka kawai babu wani abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin ya ce fi gairi ma ba'sin, babu wani abu, babu wani cutarwa, babu, haka kawai ta ce a sake ta, to wannan bai yi ba. Sai dai in za a yi hul'i ne kuma ta gaji da zaman, inda wata mata ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ai ce ya manzon Allah, kaga mijina ba na tuhumar shi a wurin ciyar da ni, a wurin tufatar da ni, a wurin ilimi, a wurin kaza, a wurin ibada. To amma ni kawai na gaji da auren ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su ya zaunar da su, ya ce to kaji abin da matarka ta ce? Ya ce eh. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ke zaki iya mai da mishi da gonan shi da ya baki sadaki? Ta ce eh, za ta iya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ki maida mishi da gonan shi, shikenan, wannan ya halatta. To amma haka kawai ba komai sai ta zo ta ce ita a sake ta, a sake ta, to an hana. Mata su ji tsoron Allah, sannan su ma maza su ji tsoron Allah. Kar su dinga amfani da arrijalu qawwamuna 'ala nisa suna cutar da mata. Abin da ke faruwa kenan yanzu. Sai mata wani abin da ya saba ma shari'a, in ta yi magana sai ce arrijalu qawwamuna 'ala nisa, ko to ba haka ayan take nufi ba. Wanda yake qawwamuna 'ala nisa din, wanda yake ciyarwa, wanda yake tufatarwa, wanda yake ilmantarwa. Ai Allah madaukakin sarki cewa bima faddala Allah, da abin da Allah ya fifita tsakaninku ba'duhum ala ba'd, wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma ciyar da dukiyanka da kake, baka bata abinci, baka tufatar da ita, baka kula da lafiyarta, ƴaƴanta ma baka kula da su. To kaga wannan akwai matsala. To gaskiya bai halatta ba mace ta ainihin dinga tambayan mijinta saki. Kuma akwai hadisi ma na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa duk matan da take cutar da mijinta, kaga mace ta nemi saki a wurin mijinta ba tare da wani abu ba, za ta tayar mai da hankali, za ta hana shi natsuwa. To kin in ta yi haka ta cutar da shi. To kuma duk wanda take cutar da mijinta, matan aljanna suna nan suna tsine mata, suna cewa qatalakillahu fa inna ma huwa dakhilun alayki, dan kin ga yana nan wurinki ne kullun kina ganin shi. Yace sayufariqaki ilaina, ya kusa ya barki ya dawo zuwa gare mu. Haka duk matan da bata so matan aljanna su dinga tsine mata, to ta kyautata ma mijinta. To wannan in akwai wani abin cutarwa ba saki ake fara nema ba, maslaha za a zauna tsakanin miji da mata, a zauna, kana mun kaza, kana mun kaza, sai a daidaita. In ba su daidaita ba ne shine fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, sai ta je ta faɗa ma waliyansa ko wakilansa, magabatansa. In bai yi ba shine sai ta kai gidansu kuma, shine sai a zauna. Shine in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Ce in aka zauna, in ana nufin alkhairi ne to Allah madaukakin sarki zai sa a dace. In kuma babu maslaha shikenan kowa sai ya ainihin sai a rabu, sai saki ya faru. Kaga kenan ashe saki shine mataki na ƙarshe, ba shi ba ne mataki na farko. To Allah madaukakin sarki ya samu dace. In babu wani abu bai halatta mace ta dinga neman saki a wurin mijinta ba. Sai takarda ta gaba ce assalamu alaikum, malam ga tambaya na. Malam dan Allah akwai auren dole a musulunci? A'a, babu auren dole a musulunci, kamar yadda za mu je a cikin hadisai insha Allah. Tambaya ta biyu kuma ce, kuma malam a janyo hankalin iyaye da idan 'Yarsu ta kawo wanda take so, sai su ce kuma ba su yadda ba, sai wanda suke so za ta aura, kuma ita ba ta son shi. To a janyo hankalin iyaye, su ma a janyo hankalin 'ya'yan, su ma su dinga duba. In iyaye sun zaɓa sai su dinga dubawa, me yasa iyayen su suka ce ba sa son wancan da kike ce kina so, me yasa? Ke ma sai ki duba. In an janyo hankalin iyaye, tabbas babu auren dole a cikin addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. An yi ma annabi sallallahu alaihi wasallama ya raba. An yi auren dole, annabi sallallahu alaihi wasallama ya raba. To don haka iyaye sai su kula. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisi ya gaya mana, idan wanda ya zo neman yarku kuka yadda da ɗabi'unsa da addininsa, sai ku bashi aure, sai ku bashi. In ba ku yi haka ba kuma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, zai zama fitina a bayan ƙasa. Za ku yi auren masa, ku je ku aurar da ita ga ku wanda kuke so, ba za a yi zaman lafiya ba, ko ma ta gudu ta bashi, daga nan kuma ta shiga wani hanya. To don haka daga cikin abin da ake gina aure akwai soyayya a ciki. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Al mawadda ɗin nan shine yafi soyayya, ƙauna kenan ake fassara shi. Ƙauna da soyayya akan shi ake gina aure. In babu shi to babu aure, ba za a samu zaman lafiya a aure ba. Na haka babu auren dole a cikin addinin musulunci. Kuma a iyaye su dinga kulawa, su ma 'ya'yan su kula. Kila wanda kika kawo akwai wani ɗabi'a da yake yi wanda ya saba ma addinin musulunci, ko kuma yana da wani illa wanda su iyayen sun hango, ke kuma baki hango ba. Da haka idan an ce a yi ma iyaye nasiha, to su ma 'ya'yan ana musu nasiha. In iyaye sun zaɓa, sai ku duba ku ga menene dalilin da yasa suka zaɓa ɗin. Ke kuma wanda kika kawo, me yasa aka ƙi shi, saboda me? Duka sai an gane wannan tukunna. Kafin aure ya inganta, dole akwai a samu ridal mar'a qabla zawaj, yardan mace kafin aure, yardan mace kafin a aurar da ita. Hadisi ya tabbata, hadisul Khansa, take cewa lallai babanta zawwajaha wa hiya thayyib, babanta ya aurar da ita lokacin tana bazawara, ta taɓa yin aure kenan. Fakari had zalika, sai ta ƙi haka ɗin, ba ta son mijin da baban ya aura mata. Fa'atatin nabi sallallahu alaihi wasallama faradda nikahaha, sai ta zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya raba auren. Hakanan hadisin Abdullahi dan Abbas. A wannan hadisin na farko Imamu Bukhari ya fitar da shi, da Imamu Abu Dawud da Imamu Nasa'i da Ibn Majah. Hadisin Abdullahi dan Abbas ya ce anna jariyatan bikiran, lallai wata yarinya wacce take budurwa. Kaga wancan hadisin ta taɓa yin aure, wannan kuma budurwa ta zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa zakarat lahu, sai ta ambata ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama anna abaha zawwajaha, lallai mahaifinta ya aurar da ita, wa hiya karihatun, kuma ba ta son wannan auren da aka yi mata. Fa khayyaraha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya bata zabi, in zaki iya zama shikenan, in ba zaki iya zama ba kuma a raba auren. Shi ma wannan hadisi ne ingantacce wanda Imamu Abu Dawud da Ibn Majah suka rawaito shi. Kaga ashe duka da wacce ta taba yin aure din da wacce bata taba yin aure ba, duka sai da yardan su tukunna ake yin aure. Me yasa ake neman yardan? Saboda a samu zaman lafiya. Shi aure fa ana son in an yi shi har abada ne, an yi shi kullun soyayyen ya dinga karuwa, haka ake son aure. Ba a son aure kullun ana hayaniya, kullun ana rigima. Masu yi ma 'ya'yansu auren dole, ba kwa tunanin ta samu mijin wani abu ya mutu, ko ta yi kaza ko ta yi kaza. Duk ya kamata iyaye su dinga kawo wannan. To don haka ya kamata a dinga duba maslaha, su ma 'ya'ya su ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin da ina ga iyaye da suka haife ku ba za su ba da abin da za su cutar da ku ba. Ya kamata ku yi biyayya irin na annabi Ismail, wanda ya fi kowane ɗa biyayya, wanda mahaifin shi annabi Ibrahim ya zo ya ce, ya kai ɗana, inni ara fil manami anni asbahuka fanzur ma za tara. Ya kai ɗana Ismail, na yi mafarki fa ina yanka ka, kuma kun san mafarkin annabawa gaskiya ne. Na yi mafarki gani ina yanka ka, fanzur ma za tara, duba ka gani me ka gani. To da yake an samu ɗa mai tarbiyya da uba kuma mai miƙa wuya. Annabi Ibrahim ɗin Allah ya daɗe bai ba shi haihuwa ba, to kuma Allah ya ba shi, Allah ya ce je ka yanka shi.
To kaga sai an samu uba mai imani ko dan kuma da zai yadda a yanka shi fa sai an samu mai tarbiyya. To kun ga wannan ba aurar da shi aka ce ba, ya bar duniyan ma kwata-kwata, amma ya miƙa wuya. Ya kamata ‘ya'ya su dinga duba irin wannan kissa din. Sai ce ya abati fa'al ma tu'mar satajidini insha Allahu minas sabirin. Ya mahaifina, ka zartar da abin da Ubangiji ya ce ka yi, za ka same ni daga cikin masu haƙuri. To kaga lokacin da dukkansu suka miƙa wuya, baban ya yadda zai yanka ɗan shi, ɗan ya yadda baban shi ya yanka shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa fadainahu bi zibhin azim. Sai muka fanshi Annabi Ismail da wani abin yanka mai girma. Shine asalin dalilin yin layya da ake yi ai. Muka fanshe shi da wani abin yanka mai girma. Har Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka inna haza lahuwal bala'ul mubin. Wannan fa ba ƙaramin bala'i ba ne a ce ka yanka ɗanka kuma ka miƙa wuya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Kaga shi yasa Annabi Ibrahim shine abin koyi. Shi yasa Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan. Lallai Annabi Ibrahim abin koyi ne, jagora ne. To abin da yasa na kawo wannan kissan saboda ƴaƴa su dinga lura wurin yi ma iyayensu biyayya. Dan mahaifa bana tunanin akwai mahaifi da zai sa ƴaƴan shi ko ya cutar da ƴaƴan shi. To don haka idan in iyaye sun ce ga wani din, sai a duba a gani me yasa suka ce haka. Ki zauna ki je ki tunani me yasa iyaye na suka ce ba sa son wanda nake so. Ta yiwu yana da kaza, yana kaza, yana kaza, kuma abin ba a so. Su ga wanda suke so. To dukka ɓangarorin guda biyu kowanne sai ya duba. Shi mahaifi ya duba maslaha. Ya duba maslaha in wanda aka kawo din ba shi da, ba a tuhuman shi a wurin akida, ba a tuhuman shi a addinin shi, ba a tuhuman shi, sannan kuma yana da abin da zai riƙe ta. Yana da ba'a. Ba a aure ba aiki, ba sana'a ba. Shi farko abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara faɗa kenan, ya ma'asharar shabab, ya ku taron samari, man istata'a minkumul ba'ata, sai wanda ya samu ba'a. Ba'a kuma yana da yawa, ba sadaki kawai ba, wurin kwanan fa zaka iya kula da lafiyanta, iliminta, kayan abubuwan yau da kullun na amfani duka zaka iya samarwa. To shi ake kira ba'a gaba ɗaya. Kana da abin da zaka tafiyar da ita, ka ciyar da ita, ka tufatar da ita, in ba ta da lafiya ka kula da lafiyanta, ilmantar da ita, in baka iya karatu ba zaka iya sata a makaranta, dan dama kai ne aka ce kai mata karatu, to in baka iya ba dole ka kai ta makaranta. Kana da wannan. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake da ba'a, yake da abin yin aure, to falyatazawwaj. In ba shi da shifa, manzo Allah ya ce sai ya haƙuri ya ta azumi kawai. Ga azumin Litinin da Talata da Alhamis nan kai ta yi, kana roƙon Allah Maɗaukakin sarki Allah ya kawo maka abin da zaka iya yin aure. Amma mutum baya zuwa ya tattago aure ba shi da abin da zai ciyar da wacce zai aura. Babu shi a cikin addinin musulunci. Sai su ce a ai ba komai, Allah ya ce in yakunu fuqara ayyughnihimullahu min fadli. Ai in talakawa ne in suka yi aure sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya wadatar da su. Da haka kaga in mutum yana da mata ɗaya ya ga har yanzu yana cikin talauci sai ya ƙaro ta biyu ko? In yana ta biyu, wannan ganganci kenan, ba addini ba ne, ganganci kenan. In ya ƙaro ta biyun kuma har yanzu dai ana cikin wahala sai ya ƙara auro ta uku. Kaga wannan kuskuren fahimta ne. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. To kaga dole su ma su ƴaƴan su dinga duba, ta yi kilan wanda kika ce zaki aura din akwai abin da iyayen suka duba, zai iya kulawa da ke, zai iya ilmantar da ke, tufatar da ke. To duka sai a duba a ga menene maslaha. Amma auren dole dai babu shi saboda wannan hadisan guda biyu, sawa'un bazawara ce ta taɓa yin aure ko kuma a'a budurwa wacce bata taɓa yin aure ba, ita ma sai an nemi izininta. Kina son shi? Ita ce eh, shi kenan. Sai an nemi ridaha, dan yana daga cikin sharaɗin aure akwai ridar tarfain, mijin ya yadda zai aure ta, tunda shi ya zo nema kaga ya yadda, to ita ma sai a nemi yardanta. Iyaye su zaunar da ita, ke kika ce kina son wani, kin yadda zaki aure shi? Eh. Ba haka kawai da tana son shi ya turo shi kenan, a'a sai an zaunar da ita, ita ma a yi mata tambaya, ke kika kawo wani, ke kika ce wane ya zo? Eh, kina son shi? Sai a tambaye ta, sai a nemi yardanta. Wallahu ta'ala alam. Sannan kuma iyayen su dinga ƙoƙari suna kar su dinga nuna ƙarfi, su dinga ƙoƙari suna fahimtar da 'ya'yan, dan wasu iyayen suna gani ni na haife ka ko ni na haife ki, dan haka abin da nake so shi zaki. Shi ma wannan yana daga cikin kuskure a tarbiyya.
Ya kamata a janyo ta, a gaya mata, a fahimtar da ita me yasa na ce ba za ki auri wani ba, saboda kaza da kaza da kaza da kaza. In namiji ne, me yasa na ce ba za ka auri wance ba, saboda dalili kaza kaza kaza. Kar ka ce ai ni ne mahaifinka ko ni ne mahaifinki, ba sai na sanar da kai ba ko ba sai na sanar da ke ba. To wannan yana daga cikin kuskure a cikin tarbiyya. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Sai takarda ta gaba ce assalamu alaikum. Malam, ina sallan azahar sai na manta da zaman tahiya na farko, sai da ina raka'a ta uku bayan na yi karatun Fatiha sai na tuna. To zan zauna ne ko zan ci gaba da sallah? Amsar shine za a ci gaba da sallah ne. Eh, za a ci gaba da sallah. Wannan zaman tahiya din da karanta tahiyan sunna ne, da haka babu laifi, za a ci gaba da sallan har a kai ƙarshe. Kaga a nan an yi ragi kenan. To in aka kai ƙarshe raka a huɗu sun cika, zaman tahiya, ana zaman tahiya, an gama tahiya, an karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba za a yi sallama ba, sai a yi kabbara, sai a tafi sujada, a yi sujada ɗaya, a karanta tasbihi kamar yadda aka saba, a taso a ƙara tafiya sujada ta biyu, sai a zauna, sai a yi sallama. Wannan ƙabaliya kenan. Kaga an rage zaman tahiya. Eh, shi zaman tahiya in mutum ya tuna yana raka'a ta uku ya tuna, to ba zai zauna ba, zai ci gaba da sallah din ne, tunda shi ba rukuni ba ne, shi sunna ne zaman tahiya na farko. Wallahu ta'ala a'lam. Da haka za a ci gaba da sallan ne, sai a yi ƙabaliya tunda an yi ragi. Wanda ke na amsa ma ya ce kuma wace sujada zan yi? Za a yi ƙabaliya ne, ai wannan ragi ne, an rage sunnoni guda biyu. In muka bi mazhabanmu na Malikiya, an rage zaman tahiyan sunna ne, karatun tahiyan sunna ne. Da haka an rage sunnoni masu ƙarfi guda biyu, to sai a yi ƙabaliya. Ƙabaliya shine kafin sallama, sujada biyu kafin sallama. Sai tambaya ta biyu ce malam, ina bin wata mata bashi kuma ba musulma ba ce, to ta zo ta rasu, to malam zan iya karɓan bashin tunda ban yafe mata ba? Eh, za ki iya karɓa mana, za ki iya karɓa tunda an akwai 'yan uwanta, sai a gaya musu. Kuma Allah sa kin rubuta bashin, dan tambayan mace ne tunda ta ce tana bin wata bashi. Eh, Allah sa kin rubuta. Eh, in kin rubuta shikenan, kamar yadda shari'a ta ce ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidaini ila ajalin musamman faktubu, ku rubuta. Eh, kin ga kina da shaida, sai ki kai ki ce kina bin wance bashi rana kaza da kaza, ta karɓi bashi bata biya ba. Eh, wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta ƙarshe, duk da lokaci yayi amma bari mu amsa. Ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. A dan Allah ina tambaya malam, meye hukuncin mijin da ya saki matarsa da ciki har ta haihu, bai ɗauki ɗawainiyar yaron ba, kuma sai dai kawai ya zo ya mushi huɗu ba, bai yi wa yaron komai ba, kuma ya zo ya raba ta da yaron, kuma ko ganin shi yaron ba ta isa ta yi ba. To kaga wannan kuskure ne. To ai in saki ya faru a cikin addinin musulunci, mace ita ce take da haƙƙi ta riƙe 'ya'ya. In mace ke da haƙƙi ta riƙe yaro, saboda hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wanda suka nuna cewa matuƙar ba aure ta yi ba, to ita ta cancanci ta riƙe yaron. In kuma ta yi aure, mahaifiyarta ita ce za ta riƙe. In kuma ba mahaifiyarta, to shine yanzu kai mahaifi sai aka baka aka ce za ka riƙe. Amma ba uba ba ne in aka yi saki sai ƙwace yaran shi. To wannan kuskure ne a addinin musulunci. To ga babin hadana, babin raino da tarbiyya. Ya ce idan saki ya faru, izaftaraka zawjani wa lahuma tiflun, saki ya faru gashi akwai yaro, aw tuwfiya al-abawani an tiflin, ko kuma iyaye guda biyu suka rasu suka bar jariri. To kaga mu tambayan mu na farko ne saki ya faru. Fa hadanatuhu takunu ala nahwi tali. In saki ya faru, rukon yaro, tarbiyyin yaro zai zama kamar yadda aka jero. Na farko, al-ahaqqu biha al-um. In saki ya faru, wacce za ta riƙe 'ya'ya ita ce mahaifiyar. Mahaifiyar ita ce za ta riƙe 'ya'ya. Me yasa? Saboda hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce anna imra'atan qalat ya Rasulullah, wata mata ta zo ta ce ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ibni haza kana baqani lahu wi'an wa sadayi lahu siqa wa hajari lahu hawa. Tace kaga dan nan nawa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ciki na akan shi nake dora shi yayi bacci, kuma ni nake shayar da shi, kuma ni nake ɗaukan shi a hannuna ya annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wa inna abahu dallaqani, ga kuma mahaifin shi ya sake ni. Fa arada an yantazi'ahu minni, kuma gashi yana so ya raba ni da dan. Fa qala laha rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anti ahaqqu bihi ma lam tankihi, ke ce kika cancanta ki riƙe yaron matuƙar baki aure ba. To kaga daga nan malamai suka samu hukuncin cewa in saki ya faru, wacce za ta riƙe ƴaƴa su ne mata kenan suke riƙe ƴaƴa. Kai kuma dole ka ciyar, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Dole ka ciyar da su, ka tufatar da su, wajibinka ne, haka Allah madaukakin sarki ya dora maka. Ita kuma ita ce za ta riƙe. To in ta yi aure fa, sai aka ce sai mahaifiyarta, summul Ummul um, mahaifiyarta sai ta riƙe mata 'ya'yan, li'annaha fi ma'anal um, domin tana matsayinta. To bayan nan in ba mahaifiyarta, to summal abu, yanzu shine sai a zo wurinka kai kuma mahaifi, sai a zo sai a gangaro kanka. To kaga yanzu da yawa ana yin kuskuren nan, maza suna tafka wannan kuskuren. In saki ya faru sai a raba. Kaji ba ma wannan da ta yi tambayan ta ce jariri ne amma an raba ta da ɗan. Wannan kuskure ne ba ƙarami ba, kuskure ne wannan babba a shari'a. Ita ce ya cancanta ta riƙe ɗanta, kuma mahaifin wajibi a kan shi ya dinga kula da ɗan, duk abin da yake buƙata wajibi ya ainihin samar mishi. Summal abu, sannan in ba mahaifiyarta sai mahaifi ya riƙe. In shi kuma mahaifin ba zai riƙe ba, summa Ummul ab, sai ya kai ma mahaifiyar shi ta riƙe. In babu fa summal jad, sai kakan shi sai ya riƙe. Haka haka aka jero har zuwa yan uwan shi, in ba wannan sai wannan, in ba wannan sai da aka jero guda 16. Kaga musulunci komai duk abin da ka kawo ya ba da mafita a ciki. To don haka amsan wancan tambayar shine mahaifiyar da ya cancanta, matuƙar ba aure ta yi ba, shi ita ya cancanta ta ainihin riƙe shi. Kuma mahaifin Allah zai tambaye shi akan baya kula da shi ko baya ciyar da shi, kuma Allah zai tambaye shi akan ya raba mahaifiya da ɗanta. Allah wallahu ta'ala a'lam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا شاكرا ذاكرا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام.